Jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi. Mai magana na Bashir. Gaskiya ina son in yi tsokaci ne akan wani abu da ke damuna, ba kuma akan kowa ba, akan Karota. Saboda gaskiya abin da Karota suke a jihar Kano, it getting worst gaskiya kullum. Ba zai yiwu kuma State Road yanzu idan ka biyo da mota kana wucewa, kawai yan Karota sun taru a hanya sun cika, kawai za su tsaye da kai su sun kama ka. A lokacin da ka taho in zaka wuce a State Road, traffic din da ke State Road gaba ɗaya babu wanda ke irga lambobi. Wani sa'in ma suna tsayawa suna mutuwa ba sa yi, da hannu suke ba da hannu. Wani sa'in traffic din zai nuna wuta, kawai zai nuna maka green light ɗin nan ne. In ka zo kana wucewa, green light ka gani bai tsaye da kai ba, za ka ci gaba da tafiya ne ko da motoci a gaban ka, ba za ka san lokacin da zai tsaya ba tunda ba lambobi yake irgawa ba. Amma idan ka dan wuce ka dan shigo, ko da ka zo tsakiya ka kusa fita, idan green light ɗin ya tsaya, sai Karota ya zo shiga gaban ka ya ce ya kama ka. For what? For what? Karota ya zo shiga gaban ka ya ce ya kama ka. Inda kana baya ne kafin ka tsallako green light ɗin ya tsaya, kai ma ka san kai laifi, in ka shigo dole za a kama ka. Ina ganin rashin adalci da ake wa mutanen da sai ka shigo ka wuto ka zo dab zaka fita, green light ya tsaya, sai a ce an kama ka. Okay, to dama ana so ka tsaya a baya ne tun kafin green light ya tsaya da kai? Zaka tsaya a baya ne? To ina yana ƙirga lambobi, to wannan kai ma zaka yi wa kanka adalci. Maybe ka ga motoci da yawa a gaban ka, ka san ba za ka iya wucewa ba. So definitely idan traffic din ya rage maka ɗaya, ka san ya kusa wucewa, ka san akwai motoci a gaban ka, ba za ka wuce ba. Za ka tsaya, ka san ba za ka wuce ba, kuma ka san ka shigo suna nan da yawa za su kama ka. Amma babu lambobi, bai ƙirga lambobi, kawai in za ka ga green light ne kawai zai nuna. Ya za ka yi ka san ya kusa ya tsaya inda adalci? To ni gaskiya ina ganin rashin adalci abin da suke yi, kuma ni ina ganin rashin dacewar shi gaskiya. Kuma ya kamata a zauna a duba gwamnatin da ake gudanar da irin waɗannan abubuwan a ƙarƙashin mulkin ta, ya kamata duba a nemi waɗanda suka san aikin, suka san dokan, suka san darajar mutane, a saka su a gaba. Amma bai wa ɗauko mutane kawai anyhow a zo a saka su su ringa mutane cin mutunci, ba san darajar mutane ba, su ringa harassing ɗin mutane anyhow, ba daidai ba ne. Mu talakawa ne, bai kuma bai yiwa, bai daidai ba, daidai ba ne a ce lokacin da muka gama yin zaɓe darajar mu da mutuncin mu ya ƙare, mun san yancin mu. Ina ganin gwamnatin da ake gudanar da irin wannan abu a ƙarƙashin mulkin ta ya kamata zauna ta duba gaskiya. A zauna a duba su waye suka san aikin, su waye suka san dokan, a saka su a gaba gaba. Amma an ɗebo wasu yaran da ba san me suke ba, an zo an saka su suna mutane cin mutunci, suna harassing ɗin mutane. Kuma in ka je Karota yanzu ka ga ɗan babur an kama shi an rubuta mai dokan 10,000 a wannan marar da ake ciki. Talaka yana neman abincin da zai ci ne ko kuma 10,000 da zai bayar a tara? Dan babur ka rubuta mai 10,000, wani gaba ɗaya babur ɗin shi ma bai kai na 10,000 ɗin ba. To shi ina zai biya? Zai sayar da babur ɗin shi ne ya biya doka? Ko kuma zai bar babur ɗin shi ne a gurin ya haƙura bai da shi? Wani ka kama shi ka rubuta mai 10,000, bai da ₦1,000 a aljihun shi ko ₦100, ka ce sai ya baka 10,000, da me zai ji? Da abincin da zai kai gidan shi? Wani ba bai muku komai ba, ko saurayi ne in ya saka earpiece a kunne, kawai Karota zai tsaye da shi ya ce ya kama shi, ya mai laifi, ya mai ba daidai ba. Kawai ka kai shi office ka rubuta 5,000, 10,000, ina za a samu kuɗin a bayar? Sata muke yi? Ai ba sata muke yi ba. Gaskiya kamata a duba. Ba wai in muka yi zaɓe shi kenan darajar mu da mutuncin mu ya ƙare ba. Gaskiya mun san yancin mu. Ya kamata a duba abin da Karota suke gaskiya. Gwamnatin da ake wannan a mulkin ta duba a san yadda za a gyara situation din gaskiya. A nemi waɗanda suka san mutuncin mutane, suka san dokan, a saka su a gaba su dinga yi. Mu duk ba wai ba za mu bi doka ba ne, mu 'yan ƙasa ne na gari. Muna son kuma bi doka a duk inda aka kawo ta, kuma muna ƙoƙarin kiyayewa. Amma mu a nemo waɗanda za su tsaya a gaba, wanda za su yi mana adalci, ba waɗanda ba su san aiki ba, su san darajar mutane ba, a dinga kawo su zana ciwo mutane mutunci duk yadda suka ga dama. Ba daidai ba ne gaskiya.